To yau a cikin shirin namu muna ɗauki muku da rahotanni guda biyu wanda za mu nuna muku halayenmu mun kai makura gurin son duniya. Idan masu kallo ba su manta ba, a wancan shiri da ya gabata wanda muka gabatar da Maryam Umar, na gaya muku cewa za mu kawo muku rahoto akan ƙananan yara wanda suke wasan kwaikwayo akan yadda ake ainihin garkuwa da ɗan adam. Za mu nuna muku wannan, sannan kuma a rahotonmu na biyu za mu nuna muku yadda ainihin yara zuciyarsu ya mace akan son abin duniya har za su iya kisa. Ma'ana yaro ɗan shekara 15 zuwa ƙasa zai iya kashe mutum, kuma ba wai ma mutum haka ne, a'a, ɗan uwan shi ma na jini, ba don ko ba saboda ya mallaki abin duniya. A yau a cikin shirin namu ina tare da aboki gabatar da shirin nawa, wato
Rukayya Mas'ud.
To Malama Rukayya, barka da shigowa.
Barka ka dai.
An shigo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To wannan kwalliya yau Rukayya, ina za a je ne? Ban labari.
Inda muka zo kenan, gurin aiki.
Daga nan dai ko dai za a je shan ruwa a wani guri?
A'a, ina.
Gaya mun gaskiya.
Ana azumi fa.
Ah, shan ruwa fa nace ko za a je shan ruwa a wani guri?
A'a, daga nan sai gida. Direct.
Anya ba gaice ki shan ruwa wani guri ba?
A'a, wallahi.
Wannan kwalliya haka sai kamshi. Masu kallo, ni dai ana ina jin kamshi na ta tashi. So za da ki mana bayani.
Bayanin kenan ai, daga nan sai gida.
Eh, dama gida ne ai. A inda za a sha ruwa ma ai shi ma gida ne, ba wani guri ba ne. To shikenan.
A'a, wallahi.
Kamar da kika ji na habarta wa masu kallo, muna da rahotanni guda biyu.
Na'am.
Na farko, wayansu yara ƙanana wanda shekarunsu ba su kai 4 ba, amin ba su wuce 4 ba. Kin gane? Amma dai sun wuce 3, ba kuma su kai 5 ba. Wanda suka yi koyan yanda ake satan mutum.
Na'am.
Suka ɗauki yarinya ƙarama suka ɗaure ta. Ke a naki tunani a matsayinki na mace, ƙila kuma nan gaba za ki zama uwa ko kuma uwa ma dai yanzu. Yaya kike ganin har za a haifi yaran da za su iya ƙwaƙwalwansu ya raya musu cewa eh, bari mu yi wannan aiki?
Wallahi. Kai. Ya salam. Gaskiya kaga kamar yadda mafi yawan kidnappers yayi yawa a duniya gaba ɗaya.
Kidnapping, eh.
Eh, kidnapping, sorry. So da wannan yasa su ma yaran suka ga to su abin burgewa ne a gurin su, ko kuma menene, ko kuma suna so su gwada wa mutane cewa ga yanda ake yi ne.
To amma tsaya, ban tabbata ba shi ki ba. Shekarun yaran nake so ki duba fa.
Gaskiya shekarun su yayi kankanta sosai.
To
To amma suna gani ne a TV ko kuma labaran da ake a gida ne har suka ɗauka bari su practical ɗin abin su ga yanda ake yi.
Masu kallo, bari mu je mu sa muku wannan rahoto ku kalla alabashi. Na sani kun kalla wa'insunku a social media. To amma wani abu ne wanda yake ba kowa ne yake social media ba, musamman wanda suke kallon mu a conventional TV na gida. Bari ku kalli irin ababen da 'ya'yanmu suke yi a gidaje. Ila za mu shiga taitayen mu bayan mun kalli wannan rahoto.
Sai a hankali. Abun nasu dai sai a hankali. Ga su nan dai ƙananan yara ne a nan. Ga su nan sun zo sun ɗaure wannan ɗan ƙaramin yaro. Ga shi inda aka ɗaure shi a daidai nan wajen, sun ɗaure shi sun gudu. Suna so su gudu ne aka abun nan ɗinsu a nan. Ga shi nan sun zo sun ɗaure shi za su gudu. Kai, daga ina kuke?
Dan bushe gidan uban wa kuke?
Kin kalli wannan rahoto?
Na'am.
Dama can kin kalla. Amma yanzu kallo na biyu, me kika ƙara fahimta don Allah a cikin wannan lamari?
Wato masu kallo, abin da ya ƙara bani mamaki a nan shine yanda yaran suka kama suka kulle, suna ƙoƙarin ko su kira ko ta ba su namba ne?
To wannan ƴar ƙaramin yaren wannan namba za ta ba yaren da kuma magana ba ta iya ba.
To a ai su in ka lura ko ba wai da gaske ba ne, wasa suke yi practically, inda suka ce an kama mutum ana kiran waya a ce ana buƙatan kuɗi kaza. To su ma sun kwaikwayi irin wannan abin. Kaga kamar mazan su biyu ne, sai ita macen. To ni abin ne ba mamaki a nan shine kai.
Kuka fa take yi.
Kuka ba take yi.
Kuka na gaske.
Kuka take na gaske, kuma duka su ukun fa duka a matsayin wasa suke yi.
To amma tsaya. Ki kalli shekarun yaran nan.
Gaskiya.
Yaya aka yi har suka iya wa ba su ilimin su ɗaure yarinyar nan? Ki duba fa ɗaurewan da suka yi ba fa na wasa ba ne.
Ba na wasa ba ne gaskiya.
To, akwai abin dubawa fa.
Duk da dai su a matsayin To ai ka san ko shi yasa ake cewa zamani kullum yana zuwa da abin wayewa ne. Zan ce ko saboda zaka ga wayanmu na iyayenmu bai kai namu ba. Wayan ƴaƴanmu na yanzu bai kai namu ba. Duk wani abu da kake ganin ba sa fahimta, wallahi suna fahimta kuma suna ganewa. Ai yanzu wayau ne da fahimta ya sa suka yi irin wannan abin a matsayin wasa.
Wato su sun fi mu wayo.
Sun fi mu wayo.
Mu kuma mun fi iyayenmu.
Eh.
Allah.
Allah kuwa.
Yanzu ke kifi mamanki wayo. Ki sa Maryam tana miki dariya.
Ai zamani ne in gaya maka.
Yanzu kila ma kifin Maryam wayo.
Eh?
Kifin Maryam wayo ko?
Ko kuma ta fi ni wayon ba?
Da ke da ita wayo wani wayo?
Duka wayon wayo ne.
In kuna cin abinci, waye yake ci bibbiyu? Misali a ce dan wake, waye yake so ka tsinke ci bibbiyu?
To gaskiya ba na ankara da wannan.
To ki sa ido in kuna cin dan wake da Maryam. Ki sa ido daga yau. Guda nawa take cokalowa? In kuma kuna cin nama, guda nawa take ɗauka?
Okay, a nan sai in bambance
Ki za ki gane waye ko wani wayo. Ki sa ido daga yau.
Ka san Allah? Wallahi ƴaƴanmu sun fi mu wayo. Shi yasa muke ƙoƙari iyaye mu dinga avoiding duk wani abin da ba shi da kyau, domin ƴaƴanmu suna fahimtar abin da muke yi.
Zan iya Gaskiya ne.
Kaga yanzu akwai rashin ko in kula akan yaran da har suka iya fita daga gida, suka samu guri suka keɓe kansu, har suka zauna suka yi meeting between tsakaninsu akan to mu wasan da za mu yi yau. Kaga sun aje wasan ƙwanƙwalatai da wasan tuwo, sun ɗauki wasan kidnapping.
To amma wai tsaya. Ni wai Rukayya, wai a gaban ki ne suka shirya suka ce wasa za su yi? Ni fa wannan abun fa ya bani tsoro fa.
Wala wasa ne, dan bai ci a ce yaran nan wai har sun kama mutum da gaske ba fa.
Allah. To ga yarinya tana, kina rufin kukan da take din da maskalo, wannan kukan da yara take din na wasa ne?
Duk shiri ne irin nasu na yara.
Allah.
Eh, amma kana ganin a shekarun su za su iya haɗa abin gaske?
A'a.
Har su kira a waya su ce ai suna To ai shi nake gaya maka.
Za su to na suka samu wayan? Amma dai yanzu dai sun dai daure yarinya.
Sun daure ita.
Kai.
Amma ni abin mamaki a nan shine waye ke musu bidiyon, ko ba su ma san ana yi ba?
A'a. Ai in kin lura, wa'ansu ne suka zo suka gansu a gurin sun ɗaure yarinyar. Kin gane? In kin lura ai bidiyon ya fara ne lokacin da wayannan mutanen suka ce me kuke yi? Kaza kaza, sai nan suka fara kuka, ina ne gidanku? Ai daga nan bidiyon ya fara. Tunda ba wai an nusu lokacin da suke, in kin lura ai yawa kin gani, ba an nusu lokacin da suke ɗaurewa ba ne, a'a.
Tabbas, haka ne.
Kin gani, wa'yansu ne suka ankara.
Dama su riga sun daure ta da abin da suke yi.
Yawwa, sai suka ce, "Ah, to wannan ai wani abu ne da ya kamata bari mu ɗauka mu nuna wa mutanen gida."
Yau ga yara ƙanana ma suna kwaikwayon wai kidnapping.
Yaya wannan? To, kin gani? Shi yasa nace miki ni yanda suka ɗaure yarinyan ma tana kuka, ga idanunta nan ya cike da hawaye.
Saboda Allah. Kamar irin an kama ta da gasken nan fa yarinya.
To kin gani?
Kai.
Allah
Gaskiya yaran mu dai, to Allah dai ya shirya mana zuri'a.
To wato kamar yadda Rukayya ta ce ne, dole ne wayansu abubuwa idan iyaye suna yi su riƙa taka tsantsan. Ba kowane zance ba ne za ku riƙa yi a gaban 'ya'yanku. Ba kowane aiki ba ne har wa yau za ku riƙa yi a gaban 'ya'yanku. Yaran nan suna gani da kasan kwamfuta ne aka ɗauko aka cusa musu a cikin ƙwaƙwalwarsu. Allah.
Wallahi kuwa.
Tunda wani abun yanzu yaro in ya ɗauki maka waya ɗan shekara 3, 4, kai akwai yara da na gani ɗan shekara 1 da 'yan watanni har ta ɗauka waya ta awo awo.
Eh?
Waya koya mata?
Ta san waya ake ai.
Waya ke mata cewa wannan abun a kunne ake sawa? Waya ce mata alo ake cewa, ko ka ga yaro ɗan ƙarami ya ɗauki yana ta wani haka da hannu saboda ya ga kina yi a matsayin ki na uwa.
Ƙwarai da gaske.
Me zaki ce dangane da wannan?
So shi yasa in abu mai kyau ne, in ma mara kyau ne, ko me muke yi, abin da suke ɗauka kenan. Shi yasa ake son iyayen mu dinga buƙatar sun abin da yake mai amfani domin ƴaƴan mu su gani.
Kai, wannan rayuwa akwai abun ban tsoro.
Akwai abin ban tsoro sosai.
Gaskiya Allah dai shi kyauta.
Amin.
Masu kallon mu, za mu tafi ga rahoto na biyu. Shi ma dai ya shafi yaran ne minor. Tunda wani ne ya aikata abu wanda yake kisan kai. Na sani iyayenmu da in kaga an yi kisan kai to balagagge ne, babban magidanci. Kuma dama ya shahara da mummunan aiki, kuma ana zato wani ɗin nan fa zai iya kaza.
Sosai.
To amma yanzu sai kaga ɗan ƙaramin yaro, kai Rukayya, ko da faɗa ne kika ga yara suna yesu yesu matasa, sai kiga kawai yaro ya ɗauko me sunan shi, almakashi ko sufana ko wani abu yana nema, kuma inda zai daki mutum makasa ne.
Amin. Zai ƙoƙarin ya yanki Mafi hatsari.
Yes, abin sai ya ɗaure mun kai, ce to shi wannan ina ne ya gano cewa idan na daki ne ko na buga mishi wannan abun zai iya mutuwa.
Zai samu rauni. Sosai.
Masu kallo, bari mu je mu ga wannan rahoto, alabashi idan muka dawo sai mu tattauna a kai.
Me sunanka?
Abdulsamad Suleiman Babangida.
Shekarunka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Ɗorayi Ciranci Yamma.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labarin laifin me kai.
Gidan Anti Rukayya na je. Da na je sai na tadda tana, sai na shiga gidan. Da na shiga sai ta je ta kwanta, ya aka kawo mata salak. Da aka kawo mata salak ɗin sai ta je ta kwanta. Sun fara bacci sai na ga wayoyin na wayoyi guda uku. Sai na tsaya sai na yi tunani, sai na je na ɗauko taɓarya. Sai na buga Anti Rukayya sau biyu, ‘ya'yan kuma sau ɗai-ɗai. Sai na ɗauki wayoyin na yi sauri na fita. Ina fita ya muka haɗu ga ma'azzam nan, sai ya ce min menene? Sai na ce babu komai, wayoyi ne kawai na ɗauko. Sai muka tafi, sai na bashi guda ɗaya. Sai muka tafi gida. Da muka je gida da daddare sai na je na sayar da wayoyin.
Nawa ka sayar da su?
Ɗaya 11,000, ɗaya 5,000.
Me kai da kuɗin?
Kuɗin na yi kuɗin mota zuwa garinmu, sai na sai agogo guda biyu, sai na ba da 5,000 za a sai min kaji, sai kuma 5,000 zan sayi rake.
To ya kuke da ita antin naka?
Anti Rukayya ƙanwar babanmu ce.
To kai me kai mata kace?
Taɓarya na buga mata.
A ina da ina?
A ka.
Da kuma ina?
Shi ne.
Da ka buga mata ya ta yi lokacin?
Juyawa kawai ta ringa yi. Juyawa ta ringa yi.
Ta yi kuka ko ihu ko wani abu?
Kawai nishi ta ringa yi.
Na?
Nishi ta ringa yi.
‘Ya'yan nata guda nawa ne?
Guda biyu.
Da waye da waye? Mata ne ko maza ne?
Namiji ne da mace.
‘Yan shekara nawa nawa ne kamar?
Ɗayan zai shekara 2, ɗaya kuma 1.
Su a ina ka buga musu?
Su ma aka.
Kai ajin ka nawa a makaranta?
SS1.
To ya ka ji a ranka da ka aikata wannan abu?
Wani iri na ji. Ban ji daɗi ba.
Wani hali ka shiga?
Damuwa.
Wace irin damuwa?
In ta tunani. Wai ta mutu, ta aka yi ta mutu.
Dama ka ji labari ta mutu ne?
Eh, na ji labari.
A ina ka ji?
Da asuba ƙanin babanmu yake zuwa yana gaya babanmu.
Bayan ka gama aika-aikan ina ka tafi?
Gida na tafi. Gida.
Daga nan fa?
Sai na tafi Ɓaɓura.
A'a, me ka ci a gidanku kafin ka tafi Babura ɗin?
Zan tafi Ɓaɓura ni dai a can in ma zan ci gaba da karatu tunda na yi jiniyo kandi. Sai ta ce to bari in babanmu ya dawo dama su kakanmu suna nan sai su tafi da ni in ya yadda. Sai daga nan na haɗa kayana ya na tafi can.
Akwai wata nadama da kake na wannan abu?
Eh. Eh, da na sani ban ma je.
To kamar irin ɗauke wayan nan ko ɗauke ɗauke kayi kamar sau nawa a baya?
A baya bai fi sau uku ba.
Kamar waya da wa da ka taɓa ɗauka?
Akwai wayar da na ɗauka a makaranta da gidan kakanmu.
Sai kuma ina?
Shikenan sai wannan kuma.
To amfani da makami fa, da wajen irin makami kai amfani lokacin kace?
A lokacin taɓarya ce.
A ina kaga taɓaryar?
Dawa. Babu shakka wannan labari akwai abin tsoro, akwai abin firgitarwa, saboda dududu shekarun yaran nan nawa ne?
Na. Gaskiya.
Kuma wayan nan ma da ya ɗauka ba wai amfani da ita zai yi ba, zai je ya siyar ne, kuɗin ne kamar yadda kuka ji da bakin kuɗin ne fa zai yi amfani da shi. Kuma ku duba wannan fa ƴar uwar shi ce fa ta jini, ƙanuwar mahaifiyar shi yawa. Kuma kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ɗauki taɓarya ka buga mutum.
Yaron duka duka fa shekaran shi 15 a yanda ya faɗa ko? Amma kaga kuma one thing shine ba wai wannan karan shine karo da farko ba. Domin shi ma ya faɗa. Domin da aka tambaye shi akan cewa to ka taɓa yin irin wannan, ya ce ya taɓa ko sau uku.
Kin san irin su ba sa faɗan gaskiya.
Kaga ya ma saba kenan. Eh, da abin da zai ce kenan da ya ce yayi kamar so uku. To ni shi yasa a kullum muke kira akan tarbiyya. Gaskiya. Tarbiyya dai na 'ya'ya, iyaye dole sai mun kasance masu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Wato idan ka lura da wani abu, ambassador, yanzu rayuwar da muke ciki a yanzu, wallahi tarbiyya ta yi karanci a cikin al'umma. Zaka tadda yaro ne ya taso tun daga gida baya jin magana. Na farko, ko da iyayen sun yi ƙoƙari wurin sashi a makaranta, baya zuwa. Ya haɗu da abokai banza.
Sosai.
Wasu za ga yaran, ba zan ce wai wasu ba su samun tarbiyya a gidansu ba daga wurin iyayensu ba, a'a, wani ya samu tarbiyya a gidan shi, amma daga zuwa makaranta sai ya gamu da abokan banza.
Gaskiya ne.
Daga nan za su ɗora shi akan mizani.
Duk tarbiyyar da aka yi na gida an wargaje.
Ya riga ya rushe, ya wargaje. Daga nan za ka ga ɗan shaye, za ka ga ya fa shekara 10 'yan zuƙe-zuƙen nan fa suna yi, 'yan taba-taban nan suna sha.
Inna lillahi wa Kai, wani irin rayuwa ne wannan?
Daga nan makaranta ta rushe kenan.
Masu kallon mu, wato rayuwar nan ya kai ga inda ya kai. Wato a ce yaro ya ɗauki taɓarya ya kashe mutum ɗan shekara 15, sai ya ɗauki waya ya sayar. Muna da wani akan layi, bari mu ɗan tattauna da masu kallo a gida mu ji me za su ce dangane da irin wannan. Wai shin tsoron Allah ne ya karanci, ko a tarbiyya ne babu, ko a laifin iyaye ne? Muna da Abu Sha'aban daga jihar Kaduna. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Abu Sha'aban, muna tare?
Fatan alheri da kyakkyawan zuwa gare ku. Eh, muna tare.
Na'am.
Yawwa. A zahirin gaskiya ma Salis, wannan al'amari akwai tashin hankali.
To me eh
Ko ni da na ga wannan abin a social network ya taba zuciyata.
haka.
Domin abu ne wanda ina ganin ko babba ma ba kowanne ba ne zai iya yin wannan abun.
Na'am. Haka.
Bari a ce yaro mai ƙarancin shekaru irin wannan wanda zai ɗauki tabarya ya kashe wadda take kuma yar uwa ga mahaifiyarta.
Wallahi.
Da zahirin gaskiya wannan abin akwai tashin hankali, wadda ni kaina da na kalli abin nan na koma na yi dogon nazari, na duba makomanmu da makoman yaranmu.
Na'am.
Tabbas.
To amma ma Salisu, abin da ke faruwa yana da kyau a dinga lura da irin yanayin tafiyar yara da wa'inda suke bibiya abokanansu.
Na'am.
Ai in ka ji labarin da ya ba da yadda aka yi ya ga wayan da yadda ya ɗebi wayoyin da sauransu duka har je wannan aikin, to yana da kyau a dinga kula da yanayin yadda tafiyan yara suke.
Tabbas.
Gaskiya ne.
Domin in su akwai yaran da masu ƙananan shekaru ne amma suna zuwa su je su zauna cikin manya. Idan wannan mota ta wuce a ce sai mun hau irin ta, in wannan ya wuce da irin wannan wanda a ce sai mun sa irin shi.
To.
Sannan kuma yaran nan ba abin da suke. A zahirin gaskiya akwai tashin hankali a ciki. Sannan kuma akwai wani darasi da na ɗauka a ciki kuma ina son mutane su ɗauka.
Na'am.
Man Salisu, zani in zan kwanta a ɗaki na ni kaɗai.
Eh.
A nakan kwanta in bar ƙofa na abu ɗaya, amma wallahi ganin wannan abin ya firgita ni.
Gaskiya,
Dole.
In dai ni kaɗai zan kwanta sai na sa sakata na kulle.
gaskiya. Dole.
Na'am.
Sai na sa sakata na kulle. Idan na kulle da sakata, in ka zo ka kwasa min da ƙarfi na buɗe ma kai abin da za ka yi wannan na san da ba.
Sosai.
Eh.
Amma dai mutum in zai kwanta ɗaki, man Salisu, wallahi ya kulle ko da rana ne.
Gaskiya ne.
Saboda gudun irin wannan, yanzu inda ta kulle ta sa sakata mun san dai akwai karan kwana.
Don wannan ko mahaifiyar shi ce zai iya kashe ta fa.
Zai wahala ya zo yi wannan aiki. Zai iya, to wanda ya kashe kangon mahaifiyar shi ne zai sa ba zai kashe mahaifiyar shi ba?
Sosai ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙwarai da gaske.
Kaga ai zai iya kashe mahaifiyar shi.
Kai.
Tabbas.
Wanda ni ina ganin mutum ko da addinin mu ba ɗaya ba, kai ba ma mutum ba dabba, yanzu wallahi Malam Salisu, ni yanzu in ba layya zan yi ba da wahalan gaskiya ɗauki wuka in yanka kaza.
Na'am.
Allahu akbar.
Balle mutum, kuma mutumin nan jinin ka ɗan uwan shi ne, ƴar uwan shi ce, ƴar uwan mahaifiyar
Kai.
Uwa ma a gurinsa.
ya raba ta da duniya.
Gaskiya.
Duk da ya ce ya shiga dokin da ya sani yanzu. To kaga wannan ya zama abin da bature ke ce mai too late to cry when it is already cut off.
Gaskiya.
Sosai.
Wallahi.
To Allah ya kiyaye, Allah kuma ya ƙara kare mu ya raba mu da wannan.
To Abu Shaban daga jihar Kaduna, mun gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Madalla. Rukayya, yanzu kin ji Abu Shaban ya yi wata magana wanda ke ni ban mahararo wannan magana ba.
Na'am.
Inda ya ce in zai kwanta yanzu sai ya rufe ƙofa.
Sai ya kulle ƙofa.
Ki duba fa.
To ai yanzu ko ka san wani abu?
Eh.
Akwai wani abu da ya zo ya faru ma kwana-kwanan nan.
Eh.
Yanzu ya ta kai ta kawo idan misali kaman ƙarfe 8 zuwa 9 mutum ko yana cikin ɗaki ya tura ƙofa, to ya kulle ƙofar shi.
Eh. Allah.
Wallahi saboda wani abu samari suka ɗauko kuma wani daban.
Eh. Eh.
Kana cikin ɗakin ka sai a rugo gab da wuƙa.
Eh. Eh?
Wallahi tallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ka ji sun ɗauko maka wuƙa, kuɗi muke buƙata ko wani abun kuɗi.
Eh. Inna lillahi.
Idan babu su faffarke ka su tafi, inda shi kuma ka ba su kuma su wuce.
Inna lillahi. Inna lillahi wani irin bala'i ne wannan.
A cikin gidanka, a cikin ɗakin ka baka da kwanciyar hankali.
Kai jama'a.
Wallahi.
‘Yan bindiga ba su ƙyale ka ba, samarin anguwa ba su ƙyale ka ba, akwai jine ga mata ma an ce wata ma tana yawo da makullai kala-kala, in ta ga gida ba kowa ta sa makulli ta kai.
Kidnappers su ƙyale ka ba. Ta kwance. Wa iyazu billahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai.
Kuma duk wannan abun, Rukayya, kin san da ake karewa? Fulus, kuɗi, kuɗi.
Kuɗi. Wallahi. Wallahi kuɗi.
A'a.
Kuɗi.
Wato kuɗi yanzu ya riga ya zama madubin dubawa. Kowa na son kuɗi ta hanya mai kyau, ta hanya mara kyau.
Allah.
Kuma su samarin ko suna son kuɗin ma ba za su yi sana'a ba. Ba a je makarantar ba, ba kuma a yi sana'a ba, kuma a haka ake so a yi kuɗin.
Kuma abun ban haushi, wasu da zaki tambaye su sun iya sana'a, wa'yansu makanikai ne, wa'yansu kaza ne, wa'yansu kaza ne, amma wannan abun bai kawo musu kuɗin da suke buƙata, sai su ce bari mu bi express.
Da suke buƙata. To ai ba da ba wai kuɗi ake so a yi na a ci a sha ko a wani abu ba, kuɗi ake so a yi Na garari wanda za kai in kana ne ga ai baka sa wandan nan ba, ka sha rigan nan da wannan, ai baka haɗu ba, ka riƙe babban, eh, baka haɗu ba.
Na garari. Allah. Bai haɗu ba. Eh, bai haɗu ba.
Eh, to bai haɗu ba.
Ni na haɗa na, amma shi da can bai haɗu ba.
Za a ga samari ne an haɗa wani ɗan fati, an sha shaye-shaye, an wannan, to kaga wannan kuɗin da za su yi na neman sana'a ai ba zai ishe su ba. So kuɗi suke nema ta kowane hali, ta kowane yanayi, in ma a kashe, in ma a yanka, duk bai dame su ba.
Allah ya kare. Allah ya kare. Allah ya kare mu.
Amin.
Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Manuniya a yau. Sai kuma a tara lokaci na gaba idan Allah ya kai mu, za a gamu da wani sabon shirin. A madadin Huzaifa Ibrahim da ya rage mana kyamara, sai kuma Maryam Umar da ta gyara mana studio, sai kuma da muka gabatar da shirin tare, sai shi shugaban shirin Umar Kaltungo, Salisu Umar da na shirya na gabatar nake cewa a kasance tare da mu.
Rukayya Mas'ud